Idan muka duba za mu ga cewar a tsari na ibada ta Allah, kamar inda na faɗa ɗazu, an jero abubuwa wanda da annabi ake ta kai kawo a cikin ibada, wanda nake cewa idan babu shi a ibada, dama kowa sani, in ba shi a ibada, ibada ba ta karbuwa. Kuma tun daga kan shi sa annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Duk waɗannan annabi ba sa'anninsa ba ne ba gaba ki ɗaya. Annabi ya fi su ninkin da ya musu ma ba adadi. Ai na sha kwatantawa kuma na sha faɗa. Nake cewa yanzu sallah har nake maimaita a kaina. Sai ka ƙi ta, ba mai cewa don me, sai ma ka zagi sallar, ba ya damu da kai. Ko kai yanzu na ce da Allah ungo kuwa ya baya sallah, in ka yaga ka yaga ka ga kawai sai dai ka sakar, amma ka gane shi. Ka yi magana a kansa, ko ba haka ba ne? Kuma ko iyayensa ba duka ba za zo kai sallah ba za a yi ba, ba abin da za a yi maka. Amma shi Annabi Muhammad, na sha faɗa. Nasi ya nuna man sabba Muhammadan faqatal, wanda izagi wannan annabi ku kashe shi, in kun kashe shi a je a ƙona gidansa ga baki ɗaya. Sallah ko ba ce in baka yi ta aka kashe ka ba, an gaya ma. Sai da ka ce in ba ka yi ka zama kafiri, da ka da ka rabe ka ce Allah bai yi sallah ta shekara 10 ba, amma na dawo a yi mun abubuwa zan ci gaba da yi, zai ce zo ka ci gaba kuma na karɓe ka. Amma ba wanda zai ki Annabi Muhammad Allah ya karɓe shi, ba akwai shi. Kaga bambancin da sallah kenan. Azumin nan da Allah ya ce fa man shahida minkum shahara fa yasum, wanda ishe da ya halarci lokacin watan azumin Ramadan ya azumce shi. Wannan aya ta sauka dab da Ramadan ta sauka wannan ayar. Sabai suka taru, ya nabi na mun ji daɗi, Allah ya sa za mu yi azumi, da muna yin na Ashura a da tasu a'a na tara da na 10, yanzu Allah ya ba mu Ramadan, ya za a yi? Sai ya ce ku bari Jibrili to Jibrili ya ce Allah ya ce za mu yi azumi, ga wata ya danno. Jibrili a tambayo shi ƙwaya nawa Allah yake so a yi. Jibrili ya dawo, Allah ya ce a gaida kai, kai ka san al'ummarka, ya musu geji guda nawa ya kamata a yi azumi. Shi ba ka tambaya shawararsa Allah ya nema. Guda nawa kake ganin za a yi? Annabi ce to ai Allah shi ya san bayan ya ce ai tun da ya ce ka faɗa ya gama magana, kai ya ɗora nauyin kai wa azumin iyaka, in dai ka ce ai dai za a yi. Ka ga matsayin Annabi Muhammad. Shi sa ka laluba azumin kaf cikin Qur'ani sai ka ce kai a dawo annabi. Shi aka ce mai geji. Ko mai annabi ce in kai gida gida o ishi ga yi mutu ce to al'umma ta suna da ƙoƙari za su iya, wasu ma da zabula su. Sai annabi ce to Jibrilu ai 30 ba ɗaya. Sai ce wallahi haka yake a Lauhul Mahfuz Allah Allah. Abin da annabi ya faɗa haka yake a jikin Allah Allah. 30 ba ɗaya. Shi yasa azumi ba mai 30. Dan nasi ba zai ce kai azumi 30 ba. Sai dai an ce faɗin gummu alaikum. Idan ya ɓuya a gare ku saboda hadari ko hazo ko shafaƙi ne baje babu a ganci ba, sai aka ce ƙara kwana ɗaya da kwana 30 watan Sha'ban. Ba mu da azumi mai 31. Washe gari ko ka ganci ko kana gida a kwance gobe azumi za ka ɗauka. Amma azumi 30 ba ɗaya ne, shi ko a hadisi hatta malaman fiqh ba su saɓani ba, 30 ba ɗaya ne. An mutum ce ba ai azumi ya ce 30, ka ce a ina 30 ba ɗaya ne. Amma in ba a gan shi ba a ƙara kwana ɗaya. Haka ma ƙarshe Ramadan ba a gan shi ba 30 ba ɗaya, to a ƙara ɗaya cika 30 daidai, yana cika washe gari 1 ga watan Shawwal. Ba mu da wata mai 31. To kaga a nan yan uwa, shi sa ka ji na ce duk abin da za a motsa na addini wannan annabi sai ya sa hannu a cikin sa. Yanzu ka haɗa annabi kaga shi ya fi sallah a nan kenan. Kuma shi sa ma Allah da ya tashi ai ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Ridwanu, Raqibu, Atidu, Munkar wa Nakir, su goma ya ce ku zo. Ina so zan jarraba ku. Sai Allah ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minina. Ni da annabi gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya in ku masu imani. Mala'iku ba suka kai suka kawo Jibril ce da Mika'il ya za a yi? Mika'il ce to wannan mu shi kirkire mu Allah.
Kuma ya nuna shi da bawan sai ya ce mu ɗau ɗaya. Jibrilu to ai kai ma ka san, ya ce a'a, mu ɗauki na gaban sunansa. Ba ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mu ɗau Muhammadu rasulullah. Ka ji wannan hikimar Jibrilu ce. Ni ka ce to Allah mu shi kirkiri kowa, ya ce wancan daga gaishe. Shi za a riƙe a sha a wajen Allah. Jibrilu ce tsarki ya tabbata da Allah kawai da yawa da Muhammad. Ya ce ka gane ni dai. Jibrilu daga nan sai Allah ce na sa ka jagoran mala'iku na gaba ɗaya, duk mala'ikan da nake gida ba su da kai. To mala'iku ne irin da ake jarraba su, yanzu mu ne yanzu aka jarraba aka ce ga Allah ga Annabi, ba za ka ɗauka. Kwakwalwar da sai ta baka ai to Allah Allah zai. A gani kuma sai ka faɗi. Ashe shi Annabi Muhammadu shi ne muradi a fadar la ilaha illallah. In ka same shi ka samu komai, in ko ka rasa annabi to fa shi kenan komai ya lalace maka. A gane ɗan uwan ka duba za mu ga cewa to da Allah dan annabi ka haɗa manzo Allah da azumi, ba ka ƙi ci ba ne ka ƙi sha daga safiya zuwa yamma. To yanzu nan ba a shan azumi, a sha a ƙoshi, a ci abinci a shafe a fito cikin mutane a ce ana azumi, ko ba abu ko ba ka san ba ba yadda za ka yi masa, ko ba inda za ka yi da shi. Amma in ka san wancan mikiyin Annabi Muhammadu za ku yi mu'amala da shi, ba za ka yi ma to ne zai ma kuma ba shi da abin da zai maka. Ka gani? Ka ga wannan kenan. Ka'aba sai na je na kalli Ka'aba na zage ta. Aka tambaye na ce eh tabo ne ai shi menene? Taban na zaga me za a yi ba ka da abin da za ka yi. In ka ɗauko wani malamin Shakespeare ai ya kwatanta a jami'a ta Azhar ta Egypt. In tattara professor professor ya ce kai ku zo ga wata tambaya, wai da Ka'aba da Makka da Madina ce ta girma a gun Allah? Duk wannan malaman masu yawa ne suka ce? Suka ce Ka'aba ita ce Ummul Qura, haka Allah ya ce a Qur'ani. Wata yarinya ƴan ƙarama mace ce ma ta ce an kai makalla ce ta su ta miƙe tsaye. Ya sunan ki? Juwairiya. Me za ki ce? Ta ce Madina ta fi girma. Sai ce to Madina, eh to zo me hujjar ki? Su sun ce Ummul Qura, ke ba? Ta ce saboda Annabi Muhammadu. Sai ya ce kun ga yarinya ƙarama ta zama profesa. Ku ga shi ba ku gama gwamnati da ƙaru da ake akwai ba. Yanzu ka ɗauko Ka'aba ba a ce a sa ta addini ba, ko an ce a sa ta addini? Ka zo sallah kana faɗa Ka'aba ne, ko to me za ta yi? Wanda aka ce kallaci gabas kai sallah kawai mashari, ko ba haka aka ce ba? Kaga shi kenan magana ta ƙare. Amma shi ko annabi sai aka ce a sallah ka mun ba shi ba ce ba. Ita ko Ka'aba don baka faɗe to kana ma ka Ka'aba kana sallah, to na ruwanka da ita? Ba sai aka ce kalli Ka'aba, sai aka ce kalli gabas. Ba haka aka ce ba? Inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Haka Qur'ani ya ce dama. To kaga a nan yan uwa mun duba za mu ga cewa shi annabi ba sa an Ka'aba ba ne, ya fi ta ninkin baninki, dan shi kullum da shi ake tafiya addini la ilaha illallah. To sai me? Sai zakka. Kuɗi a banza ma za ki su ake dan ka tattara kuɗin an ci gidan me za a yi ma? To me za a ce ba dan ka zaki kuɗi? Ba wani abu da za a ce ba. Amma shi wannan annabi in kai ganganci ko da wasa kai, wallahi sai aka ce ko mahaukaci da kai, haka ma da mutu ba ya faɗa to wata da aka ya ce ko mahaukaci da ibu da baki izagi annabi ku kashe shi a nan an je gaban Allah ya gana kansa. A gaban Allah ya gana kansa kuma mahaukaci ne. Kuma ba mahaukaci ba ne ce gaban Allah ya warware ta. Kuma in an kashe mutum ba aka ce a je gidansa a ƙone gidan. Dan kar wannan abin ka ɗauka da wasa. Shi ba wasa wajen manzo Allah, ba a yi wa wasa. Ko sai kai wa Allah wasa ka jagwalgwala addinin ka tattaka ka sha, amma annabi ba a yi wa haka. Shi ba a ganganci da manzon Allah. Tunda kullum kullum ba ta doka Allah yake mun mata kwata kwata mu tattaka ta, ko muna tare da Allah mu zai mana ba abin da yake mana. Wallahi ko za ka iya yin azumi, ka iya yin zakar kana da kuɗi, ka iya yin haji, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya ƙyale ka, da ka zo babu tuba za a buɗa maka a ce to ga hanyar da za ka buga dagun Allah. Shi ko wancan annabi ba a yi mai ganganci Allah ya karɓe ka. In ya kore ka shi ke nan ya kore ka. Za kullum burin mu Allah ya ban mu da manzon Allah. To kaga a nan yan uwa mun samu ne, mun sami kiran sallah sai iqama na faɗe ta.
Tun da annabi yake na Allah bai taɓa zuwa gaban Allah ya kama Allah ya karɓi sallarsa. Duk annaban Allah. Kuma ka duba girman annabawan nan, Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Yahaya, Zakariya, Dawuda, Sulaimana, duk annabawan nan wani izo ya alwala izo gaban Allah ya kama Allah ya ce a ko ku sallar ku sun ku kawai. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi Allah ma sa ya ce Jibrilu je ka ce wani tsari kan a tada sallah ya tsara wani abu da za a yi sai an daidaita ya faɗa abu, in ya faɗa sannan ta da sallah. Ba ta Qur'ani tana bakin Annabi Muhammad. Jibrilu ce Allah shi a gaida kai, kai wani tsari ka karanta wata iqama wacce an tsaya gaban Allah za a faɗe ta sannan a tada kabara. Sai ce to annabi ya ta jujjuya abin da zai faɗa, ya ta jujjuya. Jibrilu da Allah ya ce yana sauraron abin da za ka faɗa dan ai sallah. Annabi ce to ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma tasmiya ashhadu an la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah Allah, sai ya taba hannunsa dai haka sai ga Jibril. Allah ce kan kai kabara, in ma kai kabara ba zai karɓa ba. Yace saboda me? Ce ba sunanka, sai ka ba sa sunanka, duk abin da ba Allah sai da kai zai karɓa. Ya ce ka cire sunansa ɗaya ka sa naka a yi kamar cire na Allah ɗaya ka sa naka a wajen. Ko banda Allah, banda annabi, wa Allah yake wannan? Yace to kamar ya ce an ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Allah ya ce to cire ɗaya ashhadu an sa naka. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka Allah yake so kai, haka ake yayi. Sannan Allah ya ce to wannan ya kama ta cika daidai, ga ni ga ka. Shi sa in za ka faɗa shi kai sallah ka faɗa, in ba za ka faɗa ba sai dai sallah ba za ka yi ta. Dole sai da shi wannan annabin za ba mu ji daɗi ba. Ai mu mun ji daɗi, ɗan gata ne. Kullum a cikin aljanna ne shi, kullum a cikin rahama yake, dan wannan Allah rahama ne. Kuma in kana son sa ba kai ba ci wuta. Duk wanda ya ce ma kai ɗan wuta ne kai ƙarya yake. Wutar ba ta sau ba shi hura ta ko ɗan su da zai saka ka a ciki. Kana son Allah, kana son Qur'ani, kana son Annabi Muhammad, kana zaune lafiya da Ahlul Bait gidan manzon Allah, ko me zai dame ka? Ba ka da wani abu da zai dame ku. Ai ka gama samun tsira, ka samu tsira a duniya, ka samu tsira a lahira. Allah ka samu dace. To kaga aka zo aka yi kama, Allah ya karɓi sallah. Allah ya ce duk sallar da ba yi kama kuma a hadisin kudusi Allah ya ce ban karɓe ta ba. Kuma in za a yi kama sai da kai, sai da manzo Allah a ciki. Kawai ka ji ba yadda yake a cikin ibada. Aka zo kan tahiyya ta sallah, ita ce ta ƙarshe. Tahiyyar nan ba annabin da ya taɓa zuwa gaban Allah wai ce attahiyatu lillahi ko ya faɗi wani abu da ake annaban ba, subhanallah, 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 ita suke yi a gaban Allah guda bakwai ko guda biyar sannan a yi sallama. Amma a zamanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai Allah ya ce da Jibrilu mu cire wannan tahiyyar ta tasbihi, in gaida shi ya gaida ni, gaisuwar da neman da wacce yau sai mu saka a tahiyyar. Kaji ba dan ya zama ƙarshen sallan ma da manzon Allah a ciki. A tsaye an sa shi a wajen sallah, an sa shi a kiran sallah, an zo ikama an sa shi a gaban Allah ma a zauna a tahiyyar a faɗi sunan manzon Allah. Wannan in ba shi kuma ita wannan tahiyyar ba ta ba. Kawo wajen goya wannan annabin ba yi wasa da shi, ai ba za mu yi wasa da shi ba. Dole mu riƙe Annabi alaihi salatu wassalam, mu girmama shi, wa waqiruhu wa azimuhu. Dama haka aka ce ku ji nauyin Annabi sannan ku girmama shi a cikin zuciyarku. Kaga ƴan uwa, Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya tara mala'iku gaba ɗaya, sai ya ce zai zo igaide ni, zai zo har fada igaide ni. To kuma fadar la ilaha illallah wata irin fada ce. A cikin fadar Allahu ba saka, ba minti, ba awa, ba safiya, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Fada ce ta la ilaha illallah zallanta. Saboda haka a can babu lokaci, lokacin lokaci babu a fadar Allahu. Sai aka ce annabi nan zai zo i gaisuwa. Sai mala'iku ce to ah, to idan ya zo zai ci barka da asuba ko da ba asuba, ko barka da yamma inda ba yamma, ko barka da dare inda ba dare. Ka ji ba kakanka haka ne ai kakansa ko ba haka ba ne? Haka ne. Su mala'ikun tunanin ke ya za a yi ai wannan.
Shi kuma annabi Allah ya sanar da shi ilmul awwalin wal akhirin ila ƙirjin annabi Muhammad. Ilimin farkon duniya har ƙarshen ta ina nan annabi. Aka ɗauki annabi aka kai shi nan wajen inda ba a zuwa, sai a kai hijabin fardaniya. Na taɓa faɗa hijabin ƙarshe. Annabi ce na dubun ya yi shiru, ya yi tsit, har ya ce fazanantu anna man fi samawati wal ardi qad matu illa ana. Wallahi ne da tafi halittar duniya da ta saka kowa ya mutu, ne kai ne mai rai. Gun ya shiru, ce Abubakar, inda aka yi gun ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, ko ba lahira ba ne. Ka ga wani irin waje. Mu kuma mun yi rai ina muka tafi sama? To can gun ba sama ba ne. To ko aljanna ai ba ta sama. Kawai dai mun yi nan ne muna ganin a sama take, amma ana zuwa hijabi sama ta bakwai doka irin ganin sama, sai hijabai, sai faɗoɗi irin su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, kaharutu, su ayatul kursiyu, su lahu mahfuz, Sidratul muntaha, jannatul ma'awa, irin wa'annan zaka gani. Kaga wannan duk ba a sama sai ba, saboda mun Qur'ani da ya gaya mana sama a sama ci baka iya sama bakwai ce, rubi bakwai dan kan Allah yana sama. Aka yi annabi aka je shi a nan, ya ce mun ya shiru, sai na ji kira a ja gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi rasulillahi. Sai da wani koren hijabi ya dama, farin hijabi ya hagu. Ice sai na hango tsakiya inda Allahu yake. Ice gun yana hayaki hayaki, yana wani tiriri tiriri, wani ruwa yin gun ne damdam, kuma a nan cikin tsuran zatin Allah yake, inda ba hijabi kuma an je an kure. Kaga Allah ya sa hijabi 70,000 kansa, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, ya rufe kansa ce ba mai gani na. Amma annabi da ya tashi ya riƙa yage hijaban, sai da ya je ƙurƙus ije fadar da ba a shiga, ya tsaya a nan. Ice da na hangi inda Allah yake, sai na kira a ga gaba na an ce ya Muhammad, ya Ahmad, udul minni ana rabbuka, shigo kuna, ni ne Allahn da na tura a kawo ka inda ba a zuwa, na ce ka zo da yarda ta. Ƙarfin zuciya ta wanda Allah sai ya sa kafarsa ta dama a cikin goma. Fana da ni rabbi thaniya udul minni, in kiran dan matso ya ɗauke kafa ya saka, sai hijabi hijabi duk yarda daga Allah sai Annabi Muhammad. Sai da ya taku bakwai a babu la ilaha illallah, tafiyar shekara 3,500. Sannan Allah sai ya ɗau hannunsa na kun bai kunu, an ce hannun Allah ba da irin wannan kun bai kunu kenan, sai ɗora ta annabi annabi. Annabi ita wani irin sanyi ta ratsa zuciyarsa, sai Allah ya zara zuciyar izara hankali. Na taɓa faɗa, saboda Allah ba shi da hankali, Allah ba shi da zuciya. Eh, a haka ne, a haka ne, ai tauhidi kenan. Mu ne muke da hankali, muke da zuciya. Hankali al'aqal huwa makarubun. Hankali wani bawan Allah ne. To bawan Allah ya sifatu da bawan Allah da Allah, ka ga ba zai yi wa zuciya mai Allah ce za ta sifatu da Allah. To Allah da yana da zuciya, ai da ta baci kai. Allah yanda muke wannan ɓarnar kai ce ni kuka haka shi kenan. Allah ba shi da wannan duk ibu ibu ne muke wannan, shi Allah ba wannan. Shi sa sai ka taka dokar ka taka sai ka ka kawai ki kallace ka, ya san baka san komai ba, da ka san shi da baka wannan sabon ba. Shi sa amin, shi sa duk abin da za ka yi Allah kawai sai ya ƙyale ka, saboda waɗancan kwatano kan ba shi da su, ba shi da su. Mu muke da wayannan. Annabi ya ce a nan wajen Allah ya sa sinadarin magana da za mu gana da shi, yi mai da hankali na da zuciyata. Ina dawowa sai na ce ya rabbi aina ana, Allah ni nan a ina nake? Sai ce ya Ahmad, an tafi bisa da kunsi, kana kan wata barba ta kudura ta wanda ni Allah zan zance kai. Annabi ce fa a hawaitu an akhala ana ali, sai ne haka in kuma takalma na. Fa nada ni rabbi ya Ahmad, ba sa kafanka duk ala bisadina fa kada atakar lamuna tako takalmin da ke kuɗin kudura ta mu takalmanka, kai da takalman ni Allah din na san ka ji da takalmin sai ka kafa da la ilaha. Wai ba da ya ce takalmin annabi ka ko ake gama ganganu. Wani ya tambaye na to bai bi ka ba takalmin da ya je taka al'arshin Allah Kai kuma ungo kuma ko dan ka taka sai da ke. Allah ai an ce takalmin annabi ya fi kanka kalli takalmin takalmin ake kallo. Shi ne ilimi ai. Ai ka kallaci takalmin ayya baka gano abin da ake yi ba. Annabi ya taba abu, abu yake albarka. Ai ba zai yi ba. Duk abin da manzon Allah ya taba shi ai mai albarka ne. Waye zai kyace shi ne wannan takalmin na manzon Allah? Ko akwai shi? Ko ma zai so to annabi ya sa ya dan fare shi a gabansa. To yaya zai cire an ce ba su a kafar taka da shi ya zo. Kuma ka san takalmin kaba karauni, takalmin karauni kaba ba irin wannan wace ka san dai kaba ko? To takalmin kaba ne da shi ya taka fadar la ilaha illallah. Kuma aka ce ban sha kafarsa zai sun kuwa Allah ce kar ka so. Ai ni Allah ba a sauke nake ba, ni ba a tsugu nake ba, ni ba a zaune nake ba, ba a kwance nake da dama ban da dama ya Ahmad, ba hagu ban da hagu, ban yi rigingine ban da baya, ba rubuci ban da ciki. Ya rabi ce yadda nake haka nake a yadda nake cikin yadda nake za ka gani a yadda nake. Ka ji ba inda yake a haka zai gaisa amma ba wasu da ba inda kai za ka tunani ba. Ya tsaya can shi manzo Allah yana tsayawa sai Allah yi sai da gudu sai shi da cikin Annabi Muhammad yana shiga tajalli sai annabi ya ji wani irin abu a jikinsa, bai faɗi ba, bai suma ba, bai narke ba, bai gigice ba, ya ɗauki Allah, Allah ya ɗauke shi a wannan fadar. To kai annabi wasa ne ya je gurin kus Allah ya mata wani dan ba ije ba inda ba a zuwa miliyan da Allah ba a cikin tsuran zatin Allah ba wakilci ba ya yi wani ilimi to da yadda ba bi ilimi din ba ne ko ba haka ba. Ƙarshen mu'amala sai manzo Allah da iji wannan sai ga to nan bai ga ya tsarin gun yake, ya ji ya canja shi ba shi ba ne. Ka gane? Sai kalli ƙasa sai gaba ƙasa haka ita ba sama ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa sai kalli kansa ya shi ma annabi Muhammadu babu shi. Ka ji ba shi ma ba shi saboda Allah ya nan ya zama shi, shi ma ya zama shi, ya na shi ya yi shi ma ya na shi. To me wannan suna Allah gafarta mana me wannan matsayin abun Allah in baka riƙe shi ba akwai sha. An ba ka wata hanya da zaka sha Allah gafarta mana. Ai shi in baka riƙe annabi ba ai magana ta lalace. Shi sa wajibi ne abin nan da annabi wasiya ka so annabi Muhammad, ka riƙe Qur'ani, ka so ahli baiti gidansa. In ka take ɗaya isi zai ma a wayan nan to ko magana ta lalace, abu ya ɓaci, komai ya lalace a tare da kai. Allah ka tsare. To kaga a nan Allah da ya so su gana sai suka wara ga Allahu ga Annabi Muhammad a fada Allahu. Ya ce ka gani? La ilaha illallah. Allah ne ke tambayar annabi ka gani? Annabi ya haka da idansa ya zira masa ido. Ka gani ba? Dai ganin Allah da ido ba a yi, amma shi annabi Muhammad idon sai tsaya tantan ya wani turo shi ya ce ya rabi ga kana ganka. Yace to a sama ko a ƙasa, a mala'iku ko annabawa ko wani abu, hatta al'arshin nan ba ta taɓa gani na ba, amma kai na yage komai na zo tun kima ga shi ka gani ne Allah ka. In ban da annabi wai ga wannan. To kake ganin to shi daban Allah ya idan nan nasa daban yake. Diga Allah kuma bai wani gigi ce ka san yanzu da Allah yanzu ko aljani idira nan. Ka ga yanzu aljani da muke fara da yanzu muka mutu idira nan tas. Dama ni nan ne. Ai, ka gani ba ma mala'ika ba. Bare mai ɗungurgun Allahu. Ka gani amma ya ce ka gani ci to ka ga yadda nake haka nake. Ka ga yadda nake ya ce in to haka nake. Shi kaɗai ne idan sa daga Allah iri iri. Allah ya gafarta mana. Yanzu wannan kuma ina gaibu me ce gaibu? Ba ga gaibu an zo an tada shi an yage duk wata gaibun ba. Ba hijabi ba shine gaibu ba, to an yage hijabi. Yanzu nan ina akwai da kibo akwai a titi. Ana yagewa sai gansu. To amma da aka sa musu aka rufe idan ku zauna lafiya. To ina gan sa ai ba za a kwashe da daɗi ba, ina gudun suna bi na. Eh, Allah ya saka da alheri. To kaga yan uwa kenan wannan annabi wajibi ne mu je mai hidima mu riƙe shi mu kaunace shi mu so shi. Ko ba haka ba? Wajibi ne mu akan mu musulmi mu wannan.
To a nan Allah sai ya ɗauko kyauta ya bi manzon Allah, ya yi mai kyauta, ya yi mai kyauta, ya ɗau kulli biyu, ya ce da annabi gashi. Wannan na aljanna ne, wannan na wuta ne. Wanda ka so ka ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne za mu sa shi. Wanda ka so ka ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne mun bashi. In ka bayar mun bayar. To annabi ba ka wannan shi kadai ba a taɓa samu tun daga annabi Adam wani annabi ya yaƙi da mutanensa, ya zauna a fadarsa, ikan yi sakonsa, ai kubar waya ya ce kai Fizikilu ba shi ne yaron Annabi Musa ba, shi ne wali a zamanin Musa, ko ba shi ba ne Fizikilu wanne wannan akwatin da aka sa Annabi Musa, kuma ai shi ne waliyin zamanin Musa. Shi tun Musa yana jinjiri shi akwatin aka sa shi, Yohana ta sa yayi, kuma iza ma ya an aiko Musa kuma ya dubo waliyin zamanin Musa. To duk wannan Yusha'u yana yaron Musa kan ya girma, ai duk yaransa ne, amma Annabi Musa ya yi gwagwarmayar yaƙi, bai taɓa ganin sabon sa ya ce kai na baka aljanna ba, amma annabi Muhammadu wallahi zauna a fadar sarauta yana da ban aljanna kamar kosai da yara. Ya kalle ka kai mutum na baka aljanna, kai ma na baka, kai ma na baka, kai ma na baka, haka yake yi. Ka gani ya rarraba ta alaga mata malam. To mu ba rahama ne a gunmu ba, ba daɗi muke ji ba. Ai a ce annabin ka yau Allah ya mai girman da ba kamar sa, alhamdulillah. Mun san mun sha, mun samu tsira, mun samu dacewa. To kaga wannan kenan. Sannan Allah ya ɗauko matsayi guda 40 ya bashi, ya ce na baka maqamul Mahmud. Ya rabu ne, ya ce ƙarin ceto ne da daraja. Yace ka gan shi nan, sai ga mata takala ta karkasu annabi, sai ya ce wannan shine maqamul Mahmud, na baka shi. Sai ce na baka wannan kujerar ta ran alƙiyama ƙwaya ɗaya ce Allah ya ƙirƙira. Ya ce taka ce a ranar kujera biyu ce ta wata ka shi kenan. Dan ya ce ba za a san annabi sai ran alƙiyama, a nan ake sanin annabi. A nan za ka san manzon Allah manzon Allah ne. Ka san kuma alƙiyama alƙiyama ce, ka ga wuta wuta ce, ka ga aljanna aljanna ce. To duk wa'annan gaba ɗaya an karkata su wa suke neman? Manzon Allah ake nema. Ba ka samu annabi a nan duniya ake so ka same shi ka riƙe shi. Da ka je lahira ka duk wannan kokon da ake ta tsorata mu za a yi koro ku mala'iku duk ba haka ba ne. Da ke manzon Allah da ka jingina da shi sai a kai kama aljanna ka riƙe ina siratin an ji wani sirati da fiye shekara 3,000 yana ina ce annabi Muhammad ya yi ba aiki tun baka sani ba, tun a duniya ko gama da shi kike nan magana ta kare. Za to ake so tun a nan duniya ka so annabi ka riƙe shi. In ka riƙe manzon Allah ka so shi ka ji nauyinsa, alhamdulillah. Duk motsin ka zama salatin annabi, duk motsin ka jin nauyin annabi ne. In ana harka annabi je ka shiga, in ana harka gidan manzon Allah kar a baka a baya, ko yaya ne ke kake yi wa Ahlul Bait, ka tsallake kuma ka samu daɗi kuma ka samu dacewa. Domin duk wanda ya musu abu annabi yawa. Ina yana ta faɗa annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana tsakar gida a zaune yana bai mata bibi na haila da nifasi, sai ga sai da faɗi mata zuwa yar manzon Allah tana zuwa ta ce salamu alaikum wa Ahlul Bait na sai annabi karan a kunnensa. Ga matan cin da'ira da ya miƙe ya tsalle sai ya tsallake su can. Aisha ta ce ashe kana da ƙarfi ce Aisha Aisha ai ta ga tashin da ya koma can baya so yarsa ta same shi ma'ana. Sai ce Aisha ba alfahari ba, da za a tattara karamar mutanen Madina duk wanda nake ko musu ba ne ba. Duk gaba ɗaya mutanen Madina ga duk mutanen Madina. To kara ya mata duk duniya an haɗa su wallahi ɗan ƙiyan ba mai motsi. Ba mai motsawa. Kaga ai ƙauyi ne shi ba za Allah shi ba. Sunan Allah ne ce kai ma ƙauye ne. Dan ce ƙauye kai ma ƙauye ne an baka. Ka gani? Ya riƙe hannun sai da faɗi mata zuharan ce ku ba ni kujerar nan suka bashi aka ce turmi ya zauna. Ya sa ta a nan ɗinsa. Ya ɗau bakinsa ya sa a bakin sai da Fatima ya tsotsa ya saka ya tsotsa ya saka matan suna kallon sa da ya gama sai ya riko hannun ta fito cikin sabai ya ɗaga hannunta ya ce man Arafa hazi faqad arifaha wa man lam ya'rifha fa hiya Fatimatu bint Muhammad bin Abdullah Rasulillah wa hiya qalbi wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya biru'atin minni man azaha faqad azani wa man azani faqad aza Allah wa man aza Allah fa ma'awahu an-nar yawm al-qiyamah.
Ya ce kai in kun san wannan ƴar kun san ta, in ba ku san ta ba ku ji a bakina, sunan ta Fatima ƴar Annabi Muhammad. Dan wajen Abdullahi ma'aikin nan Allah, wannan rai na ce fa, ka ji fa da Annabi ke mata ranta. Ice jikina ce, ice tsoka ta ce, ice wannan zuciya ta ce. Wanda ya cuci wannan ai ni cuta ba ita ba. To ka ji matsayinta. To in ka taɓa ta ka taɓa ƴaƴanta za a wani lafiya? Kaga ka ɓarar da komai. Ice wanda kuma duk ya cuce ni, to ya cuci addinin Allah. In mun koma shari'a ya cuci Allah. To shi Allah ba a cutarsa. Ita ke dan karawa a ce ya cuci addinin Allah. Eh, to ai shi ba a cutarsa, a cutarsa ba a cutar da shi ya ragu ko ya ƙaru. Yadda aka tar da shi a haka yake Allah. Ka gani? Haka idan ya mutu da idawo gida bayan ya raka sai da Fatima, sai Aisha ta ce Rasulullahi, Fatima ai ka ce ai ba ƴata bace, tsoka ta ce zaki tsoka. Me kika gani? Ta ce mun kai mata abin da ba kai mana. Ta ce me aka yi mata? Ta ce na ga ka sa ta a nan ka tsotsi bakin ta. Ce Aisha, na je aljanna, na ci tufa ta aljanna, na ci rumman da ilimi na aljanna. In na da duniya ina so ci abincin aljanna, duk duniya ba na samu sai a bakin Fatima ta Zahra. In na tsotsi bakin ta, tufa aljanna nake ci. To ka yi matsayin da ba sai da ba kuma annaba ya je cikin aljanna ba, da ya je ga tufa duma duma guda huɗu manya manya. Sai ce Jibril, wannan tufa ce? Ce ina kamar da murfi ana buɗa? Ya ce ba a buɗa, amma kai za ka iya. Manzo Allah ya buɗa sai ga mace kyakkyawa a ciki. Ke mata wani annabi? Ta ce a'a, ni mata Abubakar Siddiq ce. Ce to Abubakar nawa? To gobe da gidan Abubakar zan je shiga, in na je duniya na ga masa. In buɗe tufa ta biyu, ita mace irin ta farko ke ba? Ta ce ni matar Umaru Faruku bin Khattab. Yace to Umar da yanawa fito da gidan Umar ta in je duniya na ga masa. Ta uku sai iga wata irin ta farkon ke ba? Ni matar Uthman Zubair bin Affan. Yace Usman da yanawa, ga gidan Usman da yake shiga, in na je duniya na ga ma. In muka ta huɗu sai ga Fatima ƴar Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Ikan ne ta kawai ya ga dai ita ce wannan ƴar tasa. A'a, sai ce ke ya sunanki? Sai ta ce Binta. Ta ce sunan ki take Fatima. Sunan ki ba ta ce Ariya. Sunan ki ba ta ce Batula. Sunan ki Ɗahira. Sunan Mudahira. Zakiya Muzakiya. A'a, ne ke ta faɗa. Sai ce wacce? Ta ce wacce ta sani. Yace wacce na sani na barta a Makka a ɗakin kare tana bacci. Ta ce ni ce a can, ni ce a nan, a wani gun ma bayan nan ina can. Kaji ba, kaji sai manzon Allah ke. To yanzu nan ba dole ka riƙe ta ba, tana ta so ki ni irin annabi. Duk a ƴaƴa ba a taɓa samun wacce zai kama da annabi irin ba da wata zara ba. Ba a kwatanta kowa da manzon Allah sai shi ya kamanta ma kansa da ita shi annabi. Karewa. Ya ce to ke mata waye? Ta ce ni mata Aliyu ce dan Abu Talib. Ta ce to, ya ce to kin daɗe da shi? Ta ce yau shekara ta 1000 Allah ya daura aure na. Shekara ta 1000 da daura aure. Ni kuma annabi shekararsa 48 ya yi Isra'i da Miraji. Ita kuma shekarar ta 1000 kuma yarsa ce. To da Allah ya karatu yake. Yana ɗan shekara 1000, yana ɗan shekara 48 kuma yarsa ce. To a waye ne wani kai? A sharu ana sa sai a ga zai zo ba yi ko ba ba ke kaji ba dan Allah. To shi yasa kake ganin gidan Annabi Muhammadu daban yake. Shi ma ina cikin tauhidi akan sai da Fatima ta Zahra. Idan ki ganin ita sai da Fatima an baka same ta ba to abu ya lalace. Dole ka so ta, ka so shi a fa'u ƴaƴanta. Duk wani mai matsayi a duniya kaf a zamanin Annabi ban ɗauke ba kowa ba, ba ka ba Fatima. To ai ko saƙon nan manya ba su kai ita ba. Su sun zauna da shi, ita kuma tsokar jikinsa ce. Ba a haɗa ɗa da mazauna ko ana haɗawa? Wanda wani abu ne daban ya zaman kansa. In kuma wani babba ne a yanzu, in wali ne tun daga muka bahu, mujabahu, amdu, sayyahu fil ardi, aqadahu, udabahu, agawahu, gautu, duk wani mai matsayi da ka sani kaf a duniya Yana cin arzikin Fatima ƴar manzon Allah. Kai idan ma kai ba jikan da ba ne, to bara ne a gidan, zauna ka yi zumunci ka samu rabo. Shi ne ba ka'idar Fatima ƴar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ka gani? To in uwa mu Allah ya wayar da mu irin wa'annan abubuwan. To tunda muka wayar da wannan, ai kaga mu mun samu duniya, mun samu lahira, mun ci sa'a, ba mu tuntube ba. Tuntube shi ne ka ga wani abu na annabi ka gano hula annabi ba, ka gano takalmin annabi ba, to ka yi tuntube. Ban gano gidan annabi ba da martaba su, ka yi tuntube. Kaga magana ta lalace. To ka ji ba nan haka karatun yake. In ka ɗauki sakafatun Rasulullahi, babun darajojin Fadima ƴar manzon Allah. Wani abu ba a faɗa shi wa ake. Wallahi wata karama ta ba ka iya faɗa ta ba cikin mutane. Sai dai kai gum da bakin ka, karanta ka gani haka take ɗauki ba yi da baki. Wallahi ka ne bakin ka zaki. Gidan girma ne, girma ne gidan. Allah ya ba mu albarkar su. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa, 12 ta yi ko?
Ƙara lafiya.
To ba ɗan ƙara kaɗan. Na ce za a yi bayanin ƙasa ta ɗaya. Ƙasa ta ɗaya. Eh? Ƙarfe da uku za a sauko biyu.
Ƙara lafiya.
Allah to a saukai. Eh, da kwata to sai sha'irai su dan taɓa, in na dawo sai a yi ƙasa ta ɗaya da ta biyu zuwa ta bakwai mata ta tsara kamar da na faɗa, don mu ji me a ƙasa, yaya take, girmanta da faɗinta, suwaye a ciki, yaya kuma sun san manzon Allah ko ba san shi ba. To wannan karatun za mu tashi. Allah ya sa a dace. Yanzu ku sha'irai sai ku hau, masu yin waƙoƙin manzon Allah sai ku yi, ni kuma in je in sha shayi. Haka ne, ya sharifi jikan ma'aiki, Allah ya saka. Na? To, ala wasala. Ya ce, malam na gajiya, Allah saka da alheri, Allah ya faranta, Allah faranta, masha Allah, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka.
Maimaita Madina.
Yawa. A je a raka shariki, yawa, sai to kawo mana, sai kai kira tare da yawa.
La ilaha illallah Muhammadun Maulana.
Muhammadun Maulana.
La ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah la ilaha illallah Muhammadun Maulana. To alhamdulillah. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gamo a tuna da annabi, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ja kwanansa cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To insha Allah kafin shehi ya fito, akwai sayyida 'yar maulan Shehu Balai Haya Adakawa, wacce za ta gabatar da ƙasidar yabon annabi alaihi salatu wassalam a wannan bagire, wanda yanzu insha Allah ita za mu gabatar. Sai da bismillah, in kina kusa sai ki shirya da ke da mutanen ki a zo a gabatar da yabon annabi alaihi salatu wassalam. La ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah la ilaha illallah Muhammadun Maulana. Allah la ilaha illallah Muhammadun Maulana.
Ai caji zan saka ne, kai ba wallahi na gaji. Wallahi tallahi na gaji. Wallahi na mugun gajiya wallahi.